أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarta wannan majalisi mai tarin albarka, da fatan Allah ya karɓa mana, ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. A yau Litinin 21 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 5 ta miladiya 2021, muke ci gaba da wannan tafsiri, da fatan Allah ya dace da mu. Muna bayani, muna cikin ƙarshen Suratul Nisa'i, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana yadda haƙiƙanin halittar Annabi Isa yake, da aƙidar da ya kamata mutane su ƙudurta a kan shi, da kuskuren wanda suka wuce gona da iri a kan shi, da kuskuren kuma wanda suka tozarta shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim: لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana shi annabin Allah, Annabi Isa nan, Allah ya jawo hankalin Banu Isra'ila, ya ce: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. Allah ya gaya mana kuma: إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. Idan kun yarda da wannan abin da Allah ya ce, to fa aminu billahi wa rusuli. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira duniya, lamarin Annabi Isa annabin Allah ne da Allah ya halicce shi da kun fa yakunu. Sannan annabin Allah ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kaddara haihuwan shi ba da ruwan maniyi ba ne, ruwan haihuwa, a'a, kawai kalman Allah ne, kun fayakun. Sannan kuma ruhun ɗin nan, Allah ya gaya mana ba juz'i ne daga zatin Allah ba, a'a, shi annabin Allah Annabi Isa mu'jiza ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya wanzar da shi a doron ƙasa. To kuma me ya kawo wuce gona da iri na mutane da suke yi a kan shi, ku ahlul kitab? Watan akwai wani ƙa'ida Imamu Hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali ridwanullahi alaihi yana kawo a cikin littafin shi al-I'tiqad, al-Iqtisad fi al-I'tiqad. Wannan littafi nashi, babban littafi, littafin tauhid, Imam al-Ghazali yana cewa akwai ka'ida da malamai suke cewa akan aqida: la ifrata wa la tafrit. Menene yake nufi da wannan? Yahudawa lokacin da suka zo suka ga Allah ya aiko Annabi Isa, suka dinga bijirewa, suna la shar'u Musa la tunsa, shari'an Annabi Musa ba a sharewa, suka faɗa mu, sai suna aibanta Annabi Isa akan cewa shi ɗan mace ne amma ba a san mahaifinsa ba. Bi ma'ana suka jefa shi da shegantaka ta irin wannan, bi ma'ana ba mu san wane ne mahaifinsa ba. Kaga anan sun mene? Sun samu mene? Ifrat, sun tozarta annabin Allah. Su kuma kaga su sun mai da shi mara uba, wa iyadu billah, a bakin su shege. Su kuma Nasara da suka zo sai suka girmama Annabi Isa har suka wuce gona da iri, sai suka kira shi da Allah, bal dan suka kira shi da Allah, bal suka koma suka kira shi da Allah. Kaga su kuma anan wa'incan sun samu ifrat, wannan kuma sun samu tafrit. Wancan sun wata sun nan sun tauye darajar annabi, su kuma wannan sun wuce da annabi iyakan shi, sun kai shi, sun shigar da shi hurumin Allah. Kaga ifrat wa tafrit. To ka'idan aqida ta musulunci kuma ana son ne mutum ya tsaya a me? La ifrat wa la tafrit, shine watan wasatiyya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. A lamarin addinin ku da mu'amalan ku wasatiyya, kuna tsaka-tsaki, ba kwanjale, ba wuce gona da iri, ba kwa zarkafa addinin Allah a wajen mu'amala a haka, a aqida ma ba a haka Allah ya yi mu. Lam yalid. Kaga mutanen Yahudawa da suka zo suka nuna Annabi Isa ba komai bane, suka nuna cewa ai Uzairu shine ma dan Allah. Wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah. Muka san muka ce a'a, Allah bai da ɗa. Yawa Nasara da suka zo suka ce mishi shi dan Allah ne, suka ƙara ma Ne Allah ne ma da kanshi. Sai Qur'ani ya zo ya ce a'a, shi fa Allah nan bari ku ji, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid, shi Allah bai haifa ba. Kaga sabanin yau nasara kenan da suke ce ma Isa dan Allah kenan, wato Isa na da baba shi ma Allah. Allah ya ce to ƙarya kuke, lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, ba a haife shi ba, kamar yadda Yahudawa suke cewa Uzairu dan Allah ne. Kenan Allah ba a haife shi ba, bai kuma haihu ba, kuma ma kana lahu wa ma kana lahu wa ma kana lahu min waladin wa ma kana lahu min waladin. Allah bai riƙe wani ɗa ba, ma takhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai riƙe ɗa ba, ballantana ya riƙe wani abokin tarayya ya zama Allah. To amma kuma ta ina anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba, banda bai da mata, ta ina za a jingina mar budurwa? Kaga wannan bai daidai ba. To sai Allah yake cewa ku zo ku gani, Annabi Isa bawan Allah ne, mala'iku ma bayin Allah ne. Allah yana cewa lam yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah walal mala'ikatul muqarrabun. Masihu din da kuke magana akan shi, Yesu Almasihu, annabin Allah, Annabi Isa ko, to ku zo ku gani, shi ma baya kyama, baya kyankyanin a ce mishi bawan Allah ne shi. Walal mala'ikatul muqarrabun. Idan kuna tunanin shi dan adam ne, yana ci, yana sha, yana kaiwa, yana dawowa, to wanne da kuka girmama su, wasu daga cikin mushrikai suka bauta musu, mala'iku ma an bauta musu ko an ce su Allah ne. To walal mala'ikatul muqarrabun, kai ba da ba annabin Allah Annabi Isa ba, mala'iku ma wanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, ba su ma ba sa kyaman a ce musu bayin Allah ne, halittan Allah ne. Bal sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kansa, wa annahu lamma qama Abdullahi, yayin da bawan Allah ya tashi. Kaga Annabi Muhammad annabin Allah ne, kaga yadda Allah ya kira shi. Shi yasa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisin shi kan ce khairul asma'i ma ubida, fiyayyen suna wanda aka kira shi da Abdullahi, sai Abdurrahman, sai Abdurrahim, sannan shauran. Kaga ashe annabawa su jingina kansu da bayin Allah ba ƙanƙasci ba ne, babban daraja ne. Saboda menene? Ubudiyya ne za su zamo da Allah, za su zamo sun karar da kansu a ubudiyya ne na Allah. Shi ko me illan da yasa aka halitta dan adam? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da mutum da aljan duka ban halicci kowa da komi ba sai dan ya bauta mun. To kaga ashe babban abu ne. Ma lam yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah. Annabi Isa baya kyaman, baya kyankyanin a ce mishi shi bawan Allah ne. Walal mala'ikatul muqarrabun, su ma mala'iku wanda Allah yake kusanta su, kaman mene? Kaman irin su Jibrilu, Mika'il, Israfil, kaman hamalatul arshi, duk da irin waɗannan, kaman mala'ikatul mukarramun guda 10 nan, duka waɗannan ba sa kyaman a ce su bayin Allah ne. Sun yadda akan cewa su bayi ne da Allah. Don haka in dai har bayin Allah ne, ba su cancanci a bauta musu ba, ba su cancanci su zamo alloli ba. Don haka sun nesanta ma da wannan mummunan maganar ta. Walal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir, duk wanda ya kyaman, wai dan ya ji kyaman ya bauta ma Allah, ya sa goshinsa a ƙasa ya bauta ma Allah, ko ya ce shi bawan Allah ne, ya yarda ya bi ya imani da manzon Allah, ya gaskata Alƙur'ani da sunna, ya yi aiki da su. Allah ya ce wa man yastakbir wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir, kuma ya girman kai, fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Allah ya ce ka gaya musu, da shi da abin da ya ƙi da mutanen da ya ƙi a gabansu gaba ɗaya zan tada su ranar tashin alkiyama, su tsaya a gabana kuma in musu hisabi akan wannan. Allah, wannan aya tana daga cikin ayoyi wanda take isaratul masail. Menene isaratul masail ɗinta? Tana daga cikin ayoyi wanda Allah subhanahu wata'ala ya kawo. Wasu malamai daga cikin malaman Ahlus sunnati wal jama'a, al-asha'ira wal maturidiyya, Ahlus sunna wal jama'a al-haqqa, Ahlus sunna wal jama'a ta gaskiya, sun yi ittifaqi akan cewa mas'ala ce na tauhidi a cikinta. Shin mala'iku su suka fi fifiko da daraja akan annabawa, ko Akan mala'iku. A wajen Ahlus sunna wal jama'a al-haqqa asada asha'ira wal maturidiyya su ne mala'a annabawa sun fi mala'iku daraja da komi da matsayi a wajen Allah. Amma banda Abubakar ibn Abi Bakar al-Baqillani, banda al-Hulaini, banda masu daga cikin malaman Mu'tazilawa da yawa, su suna ganin a'a, mala'iku sun fi, domin ayan tana nuna cewa ne in Annabi Isa lam yastankifa al-Masihu Isa ibn Maryama, Annabi Isa bai kyaman a ce mishi watan mala'a, a ce mishi bawan Allah ne, ballantana ma mala'iku. Wasu kuma malaman suka ce a ana nufin a ce ayat ta ce mana ne mala'ikun Allah ma wanda ba su taɓa saba ma Allah ba, ba sa kyaman a ce musu su watan bayin Allah ne, ballantana ma Isa ibn Maryam. Kenan kamar a nan akwai nau'i na fifita mala'ika akan Isa ibn Maryam, gashi annabin Allah. Amma mas'alar gairu musalla, wannan fahimtar Mu'tazilawa ke. Shi yasa idan ka ji wani daga cikin mutane ya fito ya ce maka ai Jibril ma ya fi manzon Allah, to mu'taziliyul aqida ne, ko da ko yana daga cikin ahli sunna wal jama'a. Nau'a naz'a ce ta i'tizal. Malaman Mu'tazilawa su suke ganin wannan, sai kaɗan daga cikin wasu kaɗan daga cikin malaman ahli sunna wanda suka ga su ma suka ɗauki aqidan i'tizal akan wannan matsala. Amma in ba haka ba, اجتمع من يعتد به من أئمة المسلمين على أن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل خلق الله, cewa Annabi Muhammad shine fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, ba wai mala'ika ba, har ma abin da ba mu san shi ba wanda Allah ya halitta, babu kamar sayyidina Rasulullah. La malaman Ahlus sunna suka ce, me yasa za ku ce mana mala'ika? Aka ce a ga yanan Allah ce wal mala'ikatul muqarrabun. Mala'iku kenan su wane ne muqarrabun? Kaman hamalatul arsh, masu ɗauke da al'arshi, kaman Jibrilu, Mika'il, Israfil da malakul maut. Duk waɗannan suna ganin sun fi annabawa. Ce la, wannan koda za mu duba matsalar, za mu duba ne kenan an fifita jinsin mala'ika, kenan dukan mala'iku gaba ɗaya in sun taru ga Annabi Isa, sannan za su iya fin Annabi Isa daraja. In ba haka ba, ɗaya da ɗaya ko in za a yi, Annabi Isa fi kowannen su daraja. Allah to Annabi Isa ya bai su daraja, kuma itiqadan ɗinmu da imanin ɗinmu cewa sai na Rasulullah ya fi Annabi Isa. To kenan kaga kenan cewa idan kuna son ku ce mana wannan mala'ikun nan sun fi Annabi Isa saboda annabi ne, su kuma mala'iku ne, kuna son wannan ya tarattabu ala zai koma kan sai na Rasulullahi, ku ce mala'iku sun fi su. Duk wanda ya wannan itiqadin, to mu'taziliyul aqida ne a wannan mas'ala. La, mas'alar ba haka take ba. Abinda take shine la ya'ani cewa annabin Allah Annabi Isa a nan in jinsin mala'ika sun fi shi, baya nuna cewa mala'iku sun fi kowanne daga cikin annabawa, ba fi kowanne daga cikin annabawa. Sannan wasu malaman ma suka ce a tafsilu daban, a tafdilu daban. Nan ana maganar tafsil ne ba tafdil ba. Matsalan ma gaba ɗaya ba akan ake magana ba, ba fifita mala'ika akan annabawa ake yi ba, ana tafsil ne, ana bambantawa ne, ga annabin Allah Annabi Isa, sannan ga mala'iku. Kenan maganar fifitawa ma bai taso ba. Don haka abin da malamai suka tafi a kai, Ahlus sunna, cewa annabawa su ne afdalu minal mala'ika. Dan me? Saboda annabawa hanya ɗaya Allah ya sanar da su wajen bauta. Su menene? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hanya ɗaya. Shi ko dan adam sai Allah ya ce mishi wa hadainahu najdai, mun shiryatar da hanya biyu, imma shakiran wa imma kafura, ko dai ya imani ko ya kafirce. Kaga wanda aka sanar da shi hanya ɗaya da wanda aka sanar da shi hanya biyu ba su zama da ɗaya ba. Sannan abu na biyu, ɗan adam an bashi ga shiriya, sannan kuma ga shaidan, ga sha'awa. Sai ya fama da sha'awa na nafsu, ya fama da zuciyarsa, sannan ya fama da shaidan, sannan ya yi yaƙi da su, sannan ya zo ya zamo bawan Allah na gari. Ta ina su ko mala'iku ba sa fama da nafsu, ba sa fama da shaidan, kawai jibilli ne, ɗabiyayyarsu jibilli ne, watan nature ne nasu na ibada, suna yin bautan Allah ne naturally. Amma annabawa ko ba, a'a, sai sun dage, Sun cije, sun daure, sannan suke yin ibada irin na mala'iku. Don haka suka fifici mala'iku da irin wannan. Wannan shine aqidan da mu'zamu malaman ahli sunnati wal jama'a al-haqqa, wanda asada asha'ira wal maturidiyya suka tafi a kansa, da kuma wasu waɗanda suka fita daga cikin waɗannan kaɗan daga cikin wasu masu fahimta. Amma mala'iku ba su kai annabawa ba, bal annabawa afdalu min al-mala'ika. Walal mala'ikatu muqarrabun, ko da ba watan har mala'iku ma wanda suke makusantan Ubangiji ba sa jin kyankenin, ba sa kyaman a ce musu su bayin Allah ne. Wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir, duk wanda ya kyaman wai shi na ganin kaskanci ne ko ma baya ne a wajen shi, ya ce wai ya zamo a ce mishi shi bawan Allah ne, kuma ya ige girman kai akan bautan Allah, Allah ce fa sai hashuruhum ilaihi jami'a. Allah ce zan tattara su, in tara su, in tashe su ranar alkiyama, in musu hisabi, in ji waye yi su, waye halicce su, waye ba su dama, waye kawo su duniya, waye koma da su lahira. Me yasa ba su bauta ma Allah ba? Domin illan zuwan su duniya shine dan ibada. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Kaga ashe dalilin da yasa aka aiko mutane kenan. Dan haka dole ne su bauta ma Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tafadhal.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما، فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. فأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana makoman wanda suke kyama, suke ƙyanƙyanin ibada da cewa su yarda su bayin Allah. Sun manta cewa zamowansu bayin Allah wani daraja ne da ɗaukaka wanda babu irin shi. Domin menene? Idan da inda za ka lura, Allah subhanahu wa ta'ala bayin shi ko ba saba masa suka yi, Allah bai kore su daga ubudiyarsu. Yakan ce, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah kuma yakan ce wa iyaya, Allah yana ce ya ibadil ladina taqaw. Ka gani? Ya ibadi, ya ibadi, duk haka Allah yake jingina. Wannan ba ƙaramin daraja ba ne da ɗaukaka na bayin Allah, Allah ya ce ku bayina ne. Shi yasa babban malami Qadi Iyad al-Yahsubi yana wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi aqa'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Yana abin da ke sani farin ciki da ina jin cewa ni ina wani mutum ne mu'azzaz wanda Allah ya girmama, shine ni ina nukan ji yakan ce saboda ɗaukaka da daraja ne da Allah yi, nukan ji kaman zan iya sa tafin ƙafana in taka tauraron Surayya in ƙara gaba saboda ɗaukaka ne da daraja ne da Allah yi. Me yasa? Yace saboda dukhuli tahta qawlika ya ibadi. Dan kawai in Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, ya ce na gode ma Allah ina ciki. Allah ya gama daraja ni. Na menene na biyu? Ya ce wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. In aka ce ina al'umman Annabi Muhammad, zan daga hannu in ce ina cikin su. Ya ce duk duniya babu daraja kamar waɗannan guda biyu. Allah mun gode maka, ka yi mu a ɗan adam, ka kyautata surar mu, ka kira mu da bayinka, ka hore mana Annabi a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabin mu, ka ɗora mu a turban Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata, al'umma ta ƙwarai, sa wanda suka ga Annabi Muhammad da wanda suka nakalto addini a kan shi a gare su da wanda suka zo ba bayan su. Allah muna godiya, ka ƙara tabbatar da mu akan wannan tabarki.
Alfarman Annabi Muhammad. Allah yana gaya mana fa amma alladhina amanu wa amilus salihat, amma wanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, suka yarda cewa su bayina ne, ba sa kyankyani, ba sa kyama, suka yarda da wannan, fa yuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadli. Allah ya ce zan cika musu ladansu, sannan in ƙara musu wani fadlana. Shi ko wa fadlillahi wasi, shi fadlan Allah faɗi yake da shi. Idan Allah ce zai baka fadlan shi, to bai can aljanna ma sai ya ƙara maka wani. Menene ya sanya ka daga cikin wanda za su rinka ganin Allah? Duk daɗin aljanna, hadisin sayyidina Rasulullah yana cewa duk daɗin aljanna da ni'imar da ke cikin aljanna, idan aka tara 'yan aljanna, in aka zo za a ga Ubangiji, aka sanya musu hijabi, daga lokacin da aka kwara hijabi suka ga Ubangiji, sai su manta da daɗin aljanna gaba ɗaya saboda wannan babban ni'ima. To kaga ashe akwai abin da yafi wannan ni'imar daɗi, ni'imar aljanna daɗi, shine ru'yatullah. Allah ka sanya mu daga cikin wanda za su ga Ubangiji. Allah yana gaya mana wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Akwai wata fuskoki masu haske, masu ni'ima, wanda ranar tashin alƙiyama in sun shiga aljanna su za su ga ubangijinsu. Amma mu'tazilawa, aqidan i'tizal, mu'tazilawa su ba su yadda ba ma ko a lahira za a ga Allah. Amma sai na Rasulullah ya ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara, kama tarawna al-qamara. Almanzo Allah yana cewa za ku ga Ubangiji kamar yadda kuke ganin wata a daren da ya haske ya cika, yaya yadda kuke kallon shi. Manzo Allah ya ce haka za ku rinka ganin Ubangiji. Allah ka kaddara mana alfarman Annabi Muhammad. Allah yake cewa fa ammal ladina amanu wa amilus salihat, lalle wanda suka yi imani, suka yi aiki na gari, suka yadda su bayin Allah ne, sannan kuma sun yadda su bauta ma Allah, fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladan su, wa yaziduhum min fadlihi, ya ƙara musu ma da wasu baye-baye irin tasa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma allazina stankaru wastakbaru, waɗanda ko suka yi kyaman cewa su su yadda su bayin Allah ne, suka kuma yi girman kai akan haka, fa yu'adhibuhum azaban alima, Allah zai musu azaba, azaba mai raɗaɗi. Me yasa? Saboda sun bauta ma wani Allah. Da yawa waɗanda suka ga mala'iku suka ruɗu da shi, suka je suka bauta ma mala'iku, mala'ikun su ma za su ƙaurace musu, su ce musu mu ma bayin Allah ne, yardan Allah muke nema. Allah ya ce to su ma waɗannan duk wanda suka ƙi yarda da cewa su bayin Allah ne, suka ƙi bauta ma waɗanda abin da ya ba su tsoro, rana, wata, dodo, aljani, wane ne, duk wani abu irin wannan, Allah ya ce a wanda suka yi wannan, fa yu'adhibuhum azaban alima, Allah zai musu azaba, azaba mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum, ba sa samu, min dunillahi, koma bayan Allah, waliyan, wanda zai jibinci lamarinsu, ya cece su ko ya musu wannan. A in an ce musu me yasa kuke bauta ma irin wannan abin, sai kai suna cewa ma la na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ma na'buduhum, ai ba komai yasa muke bauta musu ba, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dai kawai waɗannan su sun fi kusa da Allah ne. Mala'ika ya fi kowa kusa da Allah, ai zai isar da mu ya zuwa ga Allah ne. Wannan aikin banza ne. Allah ya ce wannan hasara ne. Allah to wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan, su mala'iku ba za su iya ceton ku ba, ba za ku samu wani waliyi, wato majibincin da zai cece ku a wajen Allah ba, wala nasiran, ko kuma mataimaki wanda zai tseratar da ku daga wannan azaban mai raɗaɗi da Allah subhanahu wa ta'ala zai muku. Wa iyadu billah. Allah ka tserar da mu, ka tsare mana imanin mu, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم أنزلنا إليكم نورا مبينا. يا أيها الناس، يا رسول الله, tunda abin haka ne, kaga ga aqidan da muke buƙata al'umma su kudurta akan Isa, su kudurta akan mala'iku, su yadda Allah ɗaya ne, shine ya cancanta da ibada, bai yarda da bauta komin ƙanƙantar shi a yi ma wani Allah ba. To ka gaya ma mutanen duniya, ya ayyuhan nasu, kiras ya Rasulullah, duk inda ɗan adam yake ya zo, gaya musu qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa wani babban Dalili, hujja mai girma ya zo muku daga al'umma, daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malamai suka ce wannan alburhan din shine sayyiduna Rasulullah. Watan kira al'umman duniya ka gaya musu ga Annabi Muhammad din fa Allah ya kawo muku. To me yasa Allah bai ce qad ja'akum nabi Muhammadu ba? Saboda kunyansa da Allah yake ci. Za ka ga babu inda Allah ya kwala ma Annabi Muhammad kira, amma duk annabawan Allah za ga yadda Allah ke kwala musu kira, al'umman su ma su kwala musu kira. Ka gani, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Kaga mutanen shi su ma sun kira shi. Idan ka koma kan Annabi Adam, ya Adam uskun anta wa zawjukal janna, ko ba haka Allah yake mishi ba? To shi ma haka sai kan ga ganin wasu sun kira shi. Idan ka koma kan annabin Allah Annabi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, Allah ya kira shi. Amma sai ga mutanen shi, ya Musa du'u lana rabbak, su ma su kira shi. Amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah bai yarda ya kwala masa kira ba, dan kan wani ya ganganci ya kwala masa kira, ya masa wauta, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya riƙe harshen halitta gaba ɗaya, har kafirai sun kasa cewa ya Muhammadu su kwala mar kira. Alƙur'ani ya hikaito ba a taɓa wannan ayar. Har wannan sai da Allah ya kira. Bal Allah ma ya ga alaman tafarfakun wasu mutane. Allah ya ce to ku sani wallahi kwala kira ɗaya in kuka yi akan Annabi Muhammad, kuka kwala mar kira, zan tattara aikin ku in watsi da shi. Ka gani, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Idan kuka kwala ma Annabi Muhammad kira, wallahi azaba mai raɗaɗi zai zo muku. Kira kawai ku kwala musulun shi. Amma ya kaga ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Dawud, ya gayi nan, haddis wala haraj. A Qur'ani ga annabawa nan wanda Allah ya musu irin wannan, amma banda sayyidina Rasulullah. To nan malamai suke cewa qad ja'akum burhanun min rabbikum, wato hujjan da ya zo muku da Allah shine sayyidina Rasulullah Annabi Muhammad. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, aka kuma saukan muku da haske mai tashin shiriya, shine wane? Alqur'ani. Watan kamar Allah yana so ya ce muku ne shiriya ya zo muku, kira al'umman duniya ya Rasulullah, ka gaya musu ga Alqur'ani da sunna, wanda in sun riƙe safinatun najahi ne. Wannan ita ce watan tafarkin tsira, wanda duk wanda ya riƙe wannan ya tsira, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya samu aljannar Allah. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, haqiqa hujja, dalili mai girma ya zo muku daga Allah. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, haqiqa mun saukan muku da wani haske mai girman gaske, shine mene? Alqur'ani, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi. Allah don haka ku yi riko da shi, ku yi riko da koyarwansa da shiriyarsa. In kun yi haka kun samu babban rabo. Allah ka samu alfarman Annabi Muhammad.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, fa amma alladhina amanu billahi wa atasamu bihi, lallai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi riƙo da igiyan Allah, shine wanne? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi itiqadin shi, suka bauta ma Allah da mafhumin ta haƙiƙin ma'anar la ilaha illallah, suka gudanar da mu'amala based on karantarwar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wa atasamu bihi kenan. Allah ce fa sayudkhiluhum fi rahmatin min, Allah ce kai tsaye zan shigar da su cikin rahama na. Wato wanda suka yarda da Allah, suka yarda da Annabi Muhammad, musulunci ya zama shine rayuwarsu, a ibadarsu, a mu'amalarsu, a ɗabi'ansu, a komi nasu, suka yarda da musulunci irin wannan, Allah ya ce fa sayudkhiluhum fi rahmatin min, Allah sai ya shigar da su cikin wani rahama nasa mai girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ga bayinsa mummunai. A fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, da fifiko. Har yanzu dai Allah ka duba cikin ikonsa da baiwansa, faɗi yake in ne muku baiwa kuma zan zo in muku mene? In muku fadla.
Idan na ba ku rahama na, zan ƙara muku fadla. Fadlan nan za ta iya kai rahaman Allah ko ta duka wannan. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, bai gagara Allah da komai ba. Fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Allah ya ce zan shiryatar da ku ya zuwa ga hanya madaidaici. Zan shiryatar da ku ya zuwa ga hanya madaidaici. Zan shiryatar da ku ya zuwa ga hanya madaidaici. Wa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Allah ya ce zan shiryatar da ku zuwa ga hanya madaidaici. Bismillah.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك فإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. Wannan an zo ƙarshen suratul Nisa'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da ita da hukunci: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Da shi aka buɗe wannan, an kira mutanen duniya ya zuwa wani hukunci babba da mu'amala da shauransu. Duk abin da surar nan ta tarar na hukunce-hukunce, auratayya, mu'amala, alaƙa ta kuɗi, alaƙa ta zamantakewa, mu'amala ta yaƙi, zaman lafiya da shauransu. To yanzu kuma Allah zai faɗakar da mu da wani hukunci wanda wannan hukuncin zai koma ya amfanar da society gaba ɗaya. Wannan ayan an dawo da ayan gado, za a kulle shi, domin duk a ƙur'ani babu inda Allah ya yi tawallin bayanin gado filla-filla. Ba wanda ya raba gado sai Allah da kanshi, shi ya raba abin shi. To nan kuma za a ɗauko mana wata matsala ɗaya wanda ba a warware ta a can ba, za a dawo da ita nan a warware ta. Daman a bara lokacin da muka zo fassara, a lokacin da muka zo tafsiri akan ayan yusikumullahu fi auladikum, wa'innan ayoyin mun faɗa akwai matsala guda ɗaya sai an zo nan. To yanzu an zo, za a conclusion na wannan, a nuna mana an kulla dukkan hukunce-hukunce na wannan ayoyi na wannan sura. Wannan hadisai da yawa suna bayyana cewa dalilin saukan wannan ayar, Imam Bukhari ya ruwaito daga Sayyidina Jabir al-Ansari, ya ce wata rana bayi da lafiya, sai Sayyidina Rasulullah ya shigo, sai ke ce masa: Yaya gado zai kasance idan ya zamana na rasu, na bar ba ni da ɗa, ba ni da uba, na bar ya, misali in bar ya da ƴar uwa? Sai wannan ayar ta sauka. Sayyidina Umar bin Khattab ya ce mas'ala awisa jiddan, wata mas'ala mai wuya, ita ce mas'alan kalala, watan gadon kalala, ya za a yi a warware ta? Ya ce sai na Abubakar fahimtar shi daban, ni ma dawa daban, wannan daban, wannan daban. Ya ce saboda tsaban na ce ma tambayar manzon Allah akan gadon kalala da ni, sai da ya zama da ina jin kunya. Manzon Allah ya karin mai da fuska da ya ce: Umar, baka jin kunya kai ta yau na cin wannan tambayar? Sai da Allah ya saukar da wannan ayar aka yi filla filla da gada. Ya ce daga nan muka samu waraka. Kalala shine inda aka samu mutum ya zamana mutum ne ya zo ya mutu, sai ya zamana ya rasu ba asulul waris, ba far'ul waris, watan ba uwa ko uba, Sannan kuma ba yi da ɗa, ba yi da, misali, ba yi da uba, asulul warith, sannan kuma ba yi da far'ul warith, bai da ɗa, sai ya rasu kawai, daga shi sai ‘yarsa sai ‘yar uwansa. A nan a wajen malamai, malaman musulunci sun yi kusan ittifaq akan matsala. Jumhurin malaman musulunci sun ce abin da ake nufi da kalala shine yanda mutum idan ya rasu ya bar ‘yar uwa, sai kuma ya bar ‘ya. To gadon waɗannan guda biyu a wajen malamai suka ce a nan ya daman ba ta ci da asubci, don haka dole za ta ga ‘yan uwan shi, za ta zo nan. Idan ta zo nan, ita ma za ta ci nata. Wannan shine fahimtar mu, abin da muka fahimta lura da sunna guda biyu da manzon Allah ya hukunci da su. Don haka abin da zai aka fahimta kenan, sahabbai da yawa akan fahimtar su kenan, a immatul arba'a da wasu daga ciki. Amma Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce shi ba haka ya fahimta ba, kuma shine fahimtar mazhaban Zahiriya. Ya ce shi abin da yake fahimta, idan ya zamana an zo gado, tun da Alƙur'ani ya zo ya ce wannan ya mutum ya rasu, sai ya zamana ya bar ƴarsa, sannan ya bar ƴar uwansa. Ya ce to a wajen mu in muka zo a nan, kaga ya za mu bata gadanta, sannan ƴar uwa ma za ta ɗau gadanta, saboda babu ɗa namiji, shi ma ba matsala. Shi a wajen shi dai watan ƴaƴa mata ba sa yin asubci, kamar yadda waɗannan suka fahimta, wanda jumhur suka fahimta. Su a wajen jumhur, idan aka ce ga ya, sannan kuma ga wannan, ga ya, ga kuma mutum ya rasu ya bar ƴar uwa, to za mu duba mu gani ƴar uwan nan dai dole ne ɗayan biyu. Wacce ce ƴar uwan nan za ta zamo? In ma shaƙiƙiya ne, in ma la'abiya. To idan shaƙiƙiya ne wanda kuke uwa ɗaya ko la'abiya, to shi kenan. Idan shaƙiƙiya ne, kaga za ta yi hajjab ɗin hajjabul isqat nawa ne? Na wanda take la'abiya, domin ita ta fi kusa da mamaci. To me zai faru a nan? Sai mu ce to ya a nan matsalanta me za a bata? Sai a ce ya tana da nisfi. Ita kuma ƴar uwa shaƙiƙiya ɗin nan, ƴar uwa shaƙiƙiyan nan, ita ma sai ta zo ta ɗauki nisfinta, shi kenan. Wannan shine fatawan wasu da dama har daga cikin malaman Shafi'iyya. Amma idan ya zama na ko da aka fahimtar wasu ne, wannan ƴar uwan sai ta zama lu'ummiya ne, to sai a bata sulusi, sai dai kuma za a dawo mata da baƙi in ya zama da ba asibi kwata-kwata. A wajen fahimtar wasu daga cikin malaman Shafi'awa sai a ƙara bata. Kenan dai za a raba dukiya tsakanin waɗannan guda biyu, fahimtar su. Abu na gaba shine me zai faru? To idan kuma wannan, idan ya zama na mutum ya mutu ya barta, to idan kuma shine ya mutu ya rasu, sai ita kuma ta gaje shi ba. Misali, wa in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Alqur'ani ya ce idan mutum ya wafati, sai ya zamana bai bar kowa ba, ɗa namiji, sai ya bar ƴar uwa, sai ya bar ƴa, to falaha nisfu ma tarak. Ƴan nan za ta ci ne nusufin dukiya. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Ƴar uwan shi da ya bari, ya mutu ya bar ƴar uwan shi. A nan abin da malamai muhaqqiqun suka fi cewa a wannan wajen dole ƴar uwa ne, ko shaƙiƙiya ko la'abiya. To ina lu'ummiya ta kai? Ya ce a'a, ai lu'ummiya ta shiga a can baya. Fa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum sudus. Sudusi na uwan uwa ne lu'ummiya ga yi can a can, amma a nan ana buƙatar shaƙiƙiya ne ko li'abiya. To nan abin da Alƙur'ani ke gaya mana, in imru'un halaka, idan mutum ya buye wafati ya bar ƴar uwan shi, falaha nisfu ma tarak, za ta ci rabin dukiya. To rabin kuma ina yake? Wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Idan ya zamana, kaga nan za a shiga gadon shi kenan. Idan ya zamana ya bar ƴar uwa ta ci nisfi, to wa za ta ci nisfi? Ɗan shi. Ɗan shi ba za ta ci dukiya gaba ɗaya ba. Allah. To amma a nan da zai rasu kuma, sai mu ce ya bar namiji guda ɗaya, ga ƴar uwan shi shaƙiƙiya ko wane ne, ba za ta ci komi ba, saboda nan namijin can shi zai je ya asibiti. Allah. To da zai mutu ba uwan, ba ɗa ne kaɗai yake hajabin ƴan uwa ya kawo da su ba. Da zai rasu kuma sai ya bar mahaifin shi ya bari da ƴar uwan shi shaƙiƙiya ko li'abiya. Biya zai yi? Uba zai kwashe dukiyar nan, ƴan uwa ba su da komi a nan. Ina fatan mun fahimta.
An gani? Allah. To wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Ita kuma sai ta mutu ta bar ɗan uwanta ko sannan kuma ba ta da kowa. A'a, shi kuma me zai yi a nan? Zai zo ya kwashe dukiya. Daga wani gida zai tsallako, yana zuwa yana ku tattara mun, ku tattara mun, yana zuwa yana ku samu a moto a ɗora mun, shikenan Allah ba mu alheri. Zai kwashe dukiya. Wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. In dai ba ta da mene, in dai ba ta da ɗa namiji. To sai mu kaddara tana da ƴa mace, ya za a yi? A to a nan in tana da ƴa mace sai mu ba ƴa mace haƙƙinta, za ta ci nusufinta. Shi kuma sauran dukiya ba zai kwashe idan ba matan ba ta da miji. Amma in tana da miji, miji sai ya ci nashi, abin da ya rabu sannan sai ya ɗauka. An gane? Wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Fa in kanat ithnatan falahuma thuluthani mimma tarak. Inda kuma ita ta rasu ko shi ya rasu, sai ya zama da sun bar yan uwa ne ƙwaya biyu, shaƙiƙai ne ko la'abbai ne guda biyu. To su kuma guda biyun nan me za su yi? Za su iya yin ta'asib su zo su kwashe dukiya? A falahuma thuluthan mimma tarak. Za su ci kashi, za a raba dukiyar ne. Misali in 60,000 ne, za su kwashi 40,000, kashi biyu bisa uku kenan ko? Za su kwashi 40,000. Wannan shine haƙƙinsu. Allah, to haƙƙin kuma sauran ba sai a duba inda mai ci. In babu ci, in ba mai ci ko ba, to sai a duba za a kai shi da baitul mal ne ko za a duba aqrab ne a dawo musu da shi. Ina fatan an fahimta. Misali inda baitul mal sai a ɗauka a je a kai. Wannan shine haƙƙin Allah. Amma dai an fitar musu da rabansu. Yan uwa a nan in guda biyu ne mata shikenan. To inda kuma ya zamana ta bari ga matan ta ya rasu ya bari da a cikin yan uwan nashi kuma fa in kana tafnatani falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa. Ya rasu bai da ɗa, bai da ɗan ɗa, bai da komi, sai ɗaban tsantsagwaron yan uwa da suke uba ɗaya, mata da maza. Me za su yi? Ana gama kai shi su ce mu zo mu taru. Suna taruwa ku ce su ce a tara mana kuɗin. Ya bar nawa ne? Naira biliyan 100 ne. Biliyan 100 ne ɗin nan, maza nawa ne, mata nawa ne? Lizzakar mislu hazzil unsayayn. Wane zai samu miliyan 100, anti wance za ta ɗauki miliyan 50. Ke kuma anti wance mai kika ɗauka? Ni ma an bani 50. Shi kuma an wani ba zai ɗauki miliyan. Kuma da haka aka koma mana da sunan ba. Yanzu ba kawu, ba baba, ba shauransu, sai dai anti da anku. To kowannen su nan lizzakar mislu hazzil unsayayn, kowannen su zai ɗauki nawa? Zai ɗauki ɗaya. Babba namiji zai ɗauki kashi biyu, mace za ta ɗauki kashi ɗaya. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah ya ce yana bayyana muku ne. Allah ka ji min abin tsoro, an tadillu. In mutum sabahiyun ne, in ya zo karanta wannan ayar sai ya ce dan ku bace. Ya Qur'ani zai karanta muku dan ku bace? A'a, yubayyinu Allahu lakum, wa Allah yana bayyana muku wannan hukunce hukunce, ai Allah tadillu, dan kar ku bata, ku zo ku haɗa dangane, ku zo ku cuɗanya mu'amala ya wuya, auratayya ya wuya, domin idan gado bai fita ba to zai haifar da balbala. Ina fatan an fahimta. To wannan matsalan bari mu lissafa ta kujiyar da suke. Matsalan gaba ɗayan ta ƙwaya huɗu ce. Na farko, shi abin da ake ce makalala dole ɗayan biyu ne. In ma ya zamana matsala kamar yadda muka ce, malamai jumhurin malamai sun tafi akan cewa idan aka haɗu ga ya ga ƴar uwa aka haɗu, mutum ya rasu ya bar su, ko mace ta rasu ta bar su, to a nan ya za ta ci nusufinta, ita ma ƴar uwa shaƙiƙiya ne ko la'abiya, ita ma za ta zo ta ci nata. Fahimtar malamai kenan. Lura da menene? Su ma ba dalilin Qur'ani suka kalla ba, sun lura da sunna ne. Hadisin Mu'adh bin Jabal, ya an zo an kawo masa gado, mutum ne ya rasu sai ya bar ƴar uwansa, ya bar matansa. Yana zuwa ya ce ku ba ƴar uwa nusufi. Ya bar ƴar uwansa, afwan, ya bar kuma ɗaya ƴansa. Yana zuwa ya ce ku ba ƴar nusufi, ita ma ƴar uwa a bata nusufi. Allah. Aka ƙara kawo wani gado irin wannan gaban sai na Rasulullahi, hadisi ya inganta. Mutum ya rasu sai ya bar ƴar uwansa, sannan sai ya bar jikanyansa wanda ɗansa ya haifa. Ka gani? Ya mace. Sannan kuma sai ya bar mene? Sai ya bar ya, ga ya, ga jikanya ta mace, ga ƴar uwa mace. Manzo Allah da ya zo sai ya ce to ya ta ɗauki nusu, ina jika ta zo, da namiji ne to kawai shi ke.
Kaga za ta kori wancan ƴar uwan ne. To amma da mace ce ba ta da ƙarfi a nan, sai ya zama da dole ƴar uwa ita ma sai ta matso ta ja nata. To don haka manzo Allah da yanzu sai ya ce to ina jika zo ke kuma a raba ki ɗauki sudusi 1/6. Idan 60,000 ne ku bata 10,000. Ita kuma ƴa nawa ne a bata 30,000. Ina fatan an fahimta. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to shauran bakin nawa ne? Shauran 20,000 in a 60,000 ne ko? Sai ya ce to a miƙa ma ƴar uwa. Manzo Allah haka yi. To amma sabanin Abdullahi ibn Abbas shi kan ce a'a, yadda Qur'ani nan ya zo a haka za a yi. To kuma abin da jumhurin malamai suka tafi akan Alqur'ani, wa yake fassara shi? Sunna. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da hadisi don ka bayyana ma mutane abin da Allah ya saukar maka, shine Alqur'ani. Kaga Qur'ani yana fassara wannan kenan. Don haka za mu fahimta idan mace ta rasu ta bar in mru'un, afwan, in mru'un halaka, idan namiji ya rasu sai ya bar ƴar uwansa ya bar ƴarsa, to yanzu matsala sai ta zamo tsakanin ƴa ne da ƴar uwa. Ƴar uwan nan ba la'abiya ba li'ummiya ba ne, ba wanda suka tara uwa ɗaya ba ne, ko wanda suka tara uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko kuma wanda suka tara uba ɗaya. To a nan ya za ta ɗauki nusufi, ita ma wannan za ta ɗauka. To sai matsala ta biyu shine me? Inda kuma ita ne ta rasu sai ta bar ɗan uwanta ga kuma ƴanta. To ƴa me za ta yi? Ƴa za ta ci nata, za a ba ta nusufinta, shi kuma wannan ɗan uwa nata zai zo ya ɗauki shauran. An fahimta? To sai kuma matsala ta uku shine inda shi ya rasu, mamaci ya rasu, sai ya bar ƴarsa, sai ya bar ƴan uwansa shaƙiƙai mata biyu. To waɗannan ƴan shaƙiƙai mata fasa'ida, idan muka zo misali mu ƙaddara kuɗin nan 120,000 ne, sai mu ce to 120,000 ɗin nan mu raba shi gida uku. Za a iya jin zai zama kowanne 40,000 40,000 ko? To mata sai zama na ƴan uwa shaƙiƙai sai su ɗauki kashi biyu. In suka ɗauki kashi biyu sun ɗauki haƙƙinsu. Kun ga matsala ta uku ko? To matsala ta huɗu, inda ya rasu ko ta rasu sai ta bar ga ƴan uwa maza ga ƴan uwa mata. Kaga cacuɗe kenan ko? Amma babu far'ul waris, babu me far'ul waris, ƴaƴan da suka haifa. Ba kuma aslul waris, shine mai uba. Komin yawan ƴan uwa idan uba ya keto gaba ɗaya koran su yake. In uba ya keto zai kore su, in ɗa ya zo zai kore su, ba za su ci komi ba. Amma in ƴa ne sai sun ci. Ina ba ta fahimta. To nan da aka bar su ga yan an rasu an bar su ga ƴan uwa maza da mata, ka matsala na huɗu kenan aka lala shi. To nan sai a zo a mai da shi lizzakaru mislu hazzul unsayin. Kowanne in 200,000 za a samu, to maza 200,000, mata 100,000. In 100,000 maza za su samu, to mata za su ɗauki 50,000 50,000. Haka za a raba matsalan, an gama da matsalan kalala ke. To Allah an gane wannan shine ake ce mishi mas'alatul kalala a musulunci. Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum, Allah yana bayyana mana wannan ne an tadillu, watan Allah tadillu, saboda ba za ku bata ba. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah shine masanin komi, mafi sanin tsarin yadda komi ya kamata ya gudana. Wannan shine abin da Allah ya rufe mana suratul nisa. Muna fatan abin da muka faɗa daidai a ciki Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ka yi mana gafara, alfarman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lura da lokaci za mu koma wajen tambaya.
Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara kusanci sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A mai tambaya na farko yana cewa da Allah malam, yana so wani hanya wani ya kamata mutum ya bi wurin tadabbari da abin da ya karanta a cikin Alƙur'ani. Wani hanya mutum zai bi wurin tadabbari da abin da yake karanta a cikin Alƙur'ani?
A wani hanya mutum zai bi wajen tadabburi da ma'anar Alƙur'ani? Allah ya ce mana kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Me yasa ba sa lura?